Ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Allah sarki! Kun ji maganar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai ratsa zuciya game da ƙasar ta Nijar bayan juyin mulkin da aka yi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake jimurin kasancewa da mu. A yau muna ɗauke da wani takaitaccen tsokaci na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya taɓa yi game da abin da ya shafi ƙasar ta Najeriya da kuma Nijar. Inda yake gani a kaf West Africa ɗin nan yake ganin babu malamai masu ƙoƙarin tabbatar da sunna irin mutanen Nijar. Daga su sai Ghana, duk da cewa Ghana suna da matsatsalin bid'a irin namu. Amma Nijar sai dai mu ce masa Allah ya masa albarka. Inda ya ce shi ya sa lokacin da ake zuga gwamnatin Nijar da ta kai musu hari ko kaɗan ba mu ji daɗi ba, kuma ba ma goyon bayan hakan. Ku dai saurari wani ɗan tsokaci na marigayi Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi da ya taɓa yi kan Nijar da kuma Najeriya kan irin abin da ke faruwa a tsakaninmu da ake so a haɗa mu. Inda ya tabbatar da cewa tabbas idan aka ce an taɓa mutanen Nijar to mu aka taɓa. Ku dai saurari jawabin nasa.
Malaman da suke Niger Republic, mu musu addu'a. Ai ni ina ganin a West Africa ɗin nan ba na ganin akwai malaman da suke ƙoƙari na tabbatar da sunna da goma na kamar irin mutanen Niger. Ina ga daga su sai Ghana. Ghana, ta cewa na san Ghana su ma suna da matsaloli na bid'a irin namu. Suna da shi, amma Niger gaskiya mutanen himci Allah musu albarka. Sai yasa lokacin da matsala ta taso ɗin nan aka zuga gwamnatin Najeriya wai ta kai musu hari, ko kaɗan ba mu goyi baya ba. Dan mun san an kai musu hari an kai mana ne, in an taɓa su an taɓa mu ne. Yasa lokacin muka dinga aika sako wa gwamnati don kada a haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu, ƴan uwanmu na jini, na addini, na maƙwabtaka. To alhamdulillah Allah ya karɓi addu'a mu, kaga wannan ya abin ya faranye. Yanzu kawai abin da ya rage wannan takura su da aka yi na wallahi wani kwanan nan ya zo, kwanan nan ya zo ya kwana a gidana daga Sokoto ne, daga Sokoto yake, takanas ya zo. Wallahi abin da yake gaya mu abin bakin ciki, ya ce lokacin da aka yi juyin mulkin nan a Niger, sun je sun sayo kaya da shi da abokinsa, kowanne ɗaya kayansa miliyan 1.600 ne, ɗaya ko miliyan 1 ne suka sayo. Suna zuwa wajen boda sai aka tare su. Ya ce wallahi satin su uku a wannan gurin. To me kuka yi? Ce wallahi ba abin da muka yi, kawai cewa aka yi wai an hana shige da fice, an sa musu takunkumi. Ya ce bayan sun yi sati uku da kyar da kyar aka bar su suka wuce suka bar kayansu a mota. Maganar da ake yanzu wajen wata 8 kayansu yana can, ya lalace bai lalace ba, an sace yana nan. Ya ce mana hedi a ce mu addu'a Allah ya tallahi. Na ce to su waɗannan masu kayan nan don Allah me suka yi? An yi juyin mulki a ƙasa, ku kuka yi? Kuna da hannu? Ku ba masu wucewa ne, me laifinku? Sai aka ce wai an sa takunkumi. To sa takunkumi da aka yi, aƙalla dai waɗanda suka zo za su wuce, sai a ba su su wuce. Daga nan sai a ce to kada wani ya sake ɗaukan kaya ya ce zai shiga. Amma wanda ya zo bakin boda, wallahi ya ce mun malam mutane sun yi asara na miliyan ɗaruruka a gaban su wanda suka irin yan kayan gwari ɗaya wanda bai da mota. Ya ce dan nasu mata kalma ne. Ce amma masu kayan gwari duk ya ruɓe a wurin a mota, kuma har yanzu motocin suna nan a tsaye fa. Masu motocin an hana su jaura da su wajen wata 7. Wannan zalunci har yaushe? Me suka yi? Me suka yi? Me suka yi? Me suka yi? Ba su suka yi juyin mulki ba, ba su san ma an yi ba. Sun zo boda za su wuce, wani zai shiga Nijar, wani zai shigo Najeriya. Suna nan motocin har yanzu haka. Wasu tumatir ɗin ya ruɓe, wata albasan ta ruɓe, wasu kayan ya ruɓe. Ana sai Allah. Kuma irin wannan ka ce wai shugabanni ba da musu nasiha ba, sai ai baki ai shiru kawai. Haba madakhila, haba madakhila, haba ai shiru, ai shiru. Me laifin su? Me laifin su? Kai da ka so a maka haka? Da ka so a yi maka haka? A tsare ka sati 3 ba abin da kai, ka zo ne kawai da ka wuce. Kai a wurin ne ma ka baka labari cewa an yi juyin mulkin ma, a wurin ne ma ba san komai akai ba. An zo an tsare ka da kayanka, an zo daga bayan sake ka kayanka an hana ka. To da aka sake ka barka da kayanka mana. To wallahi ya ce har yanzu kayan yana nan. Ina ta addu'a kayan ya lalace bai lalace ba, saboda a rana suke, rana na sahara, rana ne, rana ne. Yace min wallahi malam da aka yi wannan abu, ya ce min yana da iyalai, yana da 'ya'ya. Yace wallahi naira 100 da dai kashe babu ita.
An gama karya shi. Gama karya shi. Musulmi ne, mutanen Nijar musulmi ne, mutanen Arewa da muke boda da su duk musulmi ne. Musulmi ne, aka zama ma'aikata ma musulmi ne. Eh?
Nace ire-iren shi.
Nawa aka karya su? Sai an karya su, dai kawai su kai kara wurin Allah. In sun kai kotu, wa za su kai kara? Shugaban ƙasar Najeriya za su yi kara, shugaban ƙasar Nijar za su yi kara, in jami'an tsaron Najeriya su yi kara, jami'an tsaron Nijar za su yi kara, wa za su yi kara ɗaya? Ko ECOWAS za su yi kara, ƙungiyar haɗa kan Afirka za su yi kara kowa. An riga an cutar da su, an karya wasu, an kassara wasu, ba gaira ba dalili, ba gaira ba dalili. Ni da sani na da nake da na sani, in an yi juyin mulki a ƙasa, bai wuce kwana ɗaya, kwana biyu, uku, in kuma ya daidaita an buɗe boda a ci gaba dai. Amma wata abu kusan shekara guda boda tana rufe, ba shige ba fice. Ƴan uwantaka da ke tsakaninmu an karya shi, an kawar da shi. Allah ya sauwaka. Allah ya mayar musu asaran da suka yi. Allah ya mayar musu. Bismillah.
To wannan kenan. Kun dai ji takaitacciyar nasiha da jawabin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi game da abin da ya shafi Nijar da kuma Najeriya. Muna addu'ar Allah ya ji ƙan Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya sa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta dai da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing sannan ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.